بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan wuni na Talata, 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1443, daidai da 26 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Allah ya kama wannan majalisi harabar Savannah Bank a wannan masallaci da ke wajen a cikin birnin Sokoto domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta, karantawa da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya muna muwafaka da kyakkyawan sakamako tare da dukkan masu jagoranci da kuma taimakawa cikin wannan aiki. Muna cikin Suratul Nahal, mun kwana aya ta 76, za mu tashi ta 77 insha Allah. Walillahi ghaibus samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan misalai guda biyu da ya bayar, abin da ya ƙara bambanta tsakanin shi da duk wani bawa nashi wanda ya hana shi a misalta shi da wani bawa, sai ba da misalai guda biyu wanda muka karanta jiya, wanda suka bambanta shi da wayanda ake nema a kwatanta shi da su. In ka dubi wannan misali, ka san akwai nisa. Wanda misalin nan, kamar da yana bayani jiya, ana ɗabbaka shi game da tsakanin Allah da abubuwan da suke bauta ma. Aka kwatanta mushrikai gumakan nasu. Na farko aka kwatanta tsakanin bawa da kuma wanda yake da yanci. Sannan aka kwatanta tsakanin mutum biyu, ɗaya bai iya komi, bai san komai ba, bai da amfanin komai, da wanda yake shiko Allah ya yi mai cikakkiyar halitta, yana iya komi, yana kuma abubuwa na alkhairi. Da wayansu malaman kuma suna sanya wannan misali tsakanin musulmi da kafiri. Mumini shi ke da misalin wannan da ke da hankali, yake da fahimta, yake da amfani. Kafiri shi ke da wancan misali. To kowanne aka yi dai abun na komawa ne tsakanin tauhidi da shirka. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala shi ke da madaukakin misali, walillahi almasalul a'la wa huwa al-azizul hakim. To a yau kuma sai mu tashi wannan aya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. Sanin gaibu a cikin sama da ƙasa na Allah ne, sai ce kuma shi kadai.
Shi ne muhimmancin taqdim wa ta'khir, sai ba saboda ya fa'idantar da takaicewa alhasar. Walillahi ghaibu samawati wal ard, yana iya cewa wa ghaibu samawati wal ard lillah, amma sai ce walillahi, ya fara gabatar da wannan, kamar yadda ya ce qul la ya'lamu man fis samawati
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce manzo kulka ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, babu wanda yake sanin boyayyen abun da Allah ya ɓoye a sama da ƙasa sai shi kadai. Kuma ba su ma san ina za a tashe su ba, ya yaushe ne za a tashe su ba, Allah kadai ya san ranar tashin kiyama. To haka ne nan walillahi ghaibu samawati wal ard. Dama alqur'ani haka yake, wani ɓangare yana ƙarin bayani ga wani ɓangare. In ba ka gane wannan ba to sai ka je can la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, in ba ka gane walillahi ghaibu samawati wal ardi ba. Allah ya ce wa ma amru sa'a, al'amarin tashin kiyama kun bai kasance ba illa kalamhil basar, face kamar kyaftawa ido ne. Zuwan ranar kiyama abu ne wanda yake a wurin Allah ba nesa yake ba. Duk sanda ya tashi kawo ta haka za ta zo kawai, kamar yadda ya ce la ta'tikum illa bagta,
لا تأتيكم إلا بغتة.
Ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Saboda haka duk shekarun nan da ake a wurin Allah ba wani dogon zamani aka ɗauka ba. Gaba ɗaya duniya a wurin Allah ɗan lokaci ne takaitacce. Ya ce innahum yarawnahu ba'ida.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Allah ya ce su wanda ba su yarda da tashin kiyama ba su ke ganin ta nesa. Allah ya ce mu ko muna ganin ta kusa take. Har ma ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Hisabi yayi kusa. Saboda haka a wurin Allah wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar, al'amarin tashin kiyama wajen saurin zuwan shi ba komi ba ne a wurin Allah illa kalamhil basar, face kamar kyaftawa ido ne, bai da wahala. Illa ka nazaratin sari'a, face kamar kallo ne da za ka ɗan duba ƙyas sai abu ya faru. Aw huwa aqrabu, ko ma yafi wannan zama kusa. Wato saurin zuwan kiyama kamar yafi kyautawa ido sauri a wurin Allah subhanahu wataala. Domin shi al'amarin shi ba wani abu ne za a ce sai an shirya ayi kaza ayi kaza, a'a. Innama amruhu
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Duk al'amarin Allah da ya nufin aiwatarwa kawai zai ce ne kun. Yanzu wannan kalmar kun ko gare mu bayan Allah karanta ta yana ɗaukar wani lokaci, ai bai da wahala, bale a wurin Allah subhanahu wata'ala. Umarni ne kawai zai ba abin da yake so ya faru sai ya faru, komi yawan shi komi kuma wahala shi, shi a wurin Allah bai da wahala, babu abin da ke da wahala ga Allah. Saboda haka abin da ya kamata dai kowa ya mata shiri kawai, ya yi mata shirin in ta zo ta cin mashi daidai, yana cikin yardan Allah subhanahu wata'ala. Allah ka taimake mu da samun yardanka da yamma wannan rana shiri na wato na tauhidi da ibada da mu'amala kyakkyawa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce lalle shi Allah mai iko ne akan komai, babu abin da yake gagara shi. Don haka su kafirai suna ganin kamar Allah bai iya kawo tashin kiyama, shine sai ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Idan kana mamaki ka ce yaushe za a iya tayar da duk halittun da suka tashi tsawon lokaci, duk sun mutu sun rube sun zama kaza sun zama kaza sun ɓace sun yi kaza, sai ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ka hutar da kanka da lisahi, Allah komi yana iyawa. Saboda haka tada su bai da wahala a gare shi. Na'am.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum, har yau cikin ni'imar a cikin ikon Allah da yake nunawa, Allah ya ce ya fitar da ku min buduni ummahatikum, daga cikan nan iyayenku. Idan kuna mamakin tashin kiyama kamar wani aiki ne, Ai Allah shi ya fidda ku daga cikin iyayenku. Kowa da aka haife shi ya hito daga cikin mahaifiyarsa ne. Ya hishe ku la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, kuna a dafalan jarirai, la ilma lakum bi shay'in, ba abin da kuka sani. Kowa da aka hito da shi cikin mahaifiyarsa, duk yadda aka yi da shi a wannan lokacin shikenan, bai da zabi, bai cewa ina zuwa, bai cewa ban zuwa, bai cewa a tashi, bai cewa a zauna. Jariri haka yake kawai sai yadda aka juya shi. Wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wato kayan aikin ji da kuke ji da su, ku ji magana, ku ji ƙara, ku ji duk wani motsi da ake ji daidai iyakar inda jin kuke kaiwa. Wannan kunnuwan da ya sanya muku, litasma'ul amra wan nahyi, ya sanya muku su ne don ku saurari ji da hani, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so. Shine babban amfanin kunnuwan nan a addinance. Sannan kuma yana da amfani gare ku a rayuwarku, domin wani abin da ka ji, abin da ya kamata ka tsaya ne sai ka tsaya, wanda ba na tsaya ba kuma sai ka san nayi. In ka saurari magana, ka ji mai amfani ka ɗauka, ka ji wadda ba ta da amfani sai ka yi mi ka kauce mata. Kamar yadda Allah ya ce wa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla.
وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce wa bashir ibad, kai wa bayina na kware albishir, alladhina yastami'una alqawla, wanda ke sauraron magana. Idan wa'azi ake yi, idan wata lacca ake yi, idan wani taro ake yi, idan gamuwa da mutane, ko cikin mota ana hira, ko a zo wani wurin kan hanya ana tafiya, ko ina ake dai, sai mutanen dan masu mutanen Allah na ƙwarai ɗin nan suna jin magana, fa yattabi'una ahsana, sai su bi wadda tafi kyawu. Ba ma mai kyau Allah ya ce ba, ahsanal kala, wadda tafi kyawu cikin magana in suka ji ita suke ɗauka. Idan sun ji wannan malami ya yi magana akan abu, wannan malami ya yi magana akan abu, sai su saurara su ji ina hujja take, sai su ɗauka. Kaga kunni ya yi musu amfani kenan. Idan saɓani ko gardama ake ko ta mecece, kunnuwan suna saurare sai su gane inda mai gaskiya yake, sai su goyi bayan shi. Ba za su goyi bayan son ran wani ba ko wace alaƙa ke tsakaninsu. Su suna tare da wanda ya yi kunni ne. Wanda ya yi kunni shi ko yana son a goyi bayan gaskiya ne, yana umarni da adalci da kyautatawa, yana hani daga dukkan abin da yake na rashin gaskiya. Wannan yana daga cikin fa'idar kunni da Allah ya muku. Wal absar, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi muku idanu, litabsuru biha athara sun'ihi, saboda ku kalli alamomin ayyukansa da ya aikata. Idanun nan suna nuna muku ayyukan da Allah ya yi don ku gane shi, ku san matsayin shi. Ku kalli sama, ku kalli ƙasa, ku kalli daji, ku kalli gari, ku kalli mutane, ku kalli dabbobi, ku kalli tsuntsaye, ku kalli tauraru, ku kalli ruwa, tekuna, ku kalli ganyayyaki, ku kalli shuki-shukin da kuke yi da wanda Allah ya fitar da su ba ku san yadda aka yi ba. Duk ga sunan da idanu za ku kalla don ku san wanda ya yi wannan aiki. Wannan yana daga cikin fa'idar wannan ido. Abinda kuma bai kamata ku kalla ba, dan yana da doka da ya samu idanu, ya hana ku saurari abinda ba daidai ba, to sai ma idanun murhi wanda za ku kulle su daga kallon abin da bai dace ba. Sai Allah ya ce subhanahu wataala a suratul Nur, haka ne ko? Ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Wa kullil mu'minat.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Yayi, barakallahu fikum. Allah ya ce kullil mu'minina, ka gaya wa mu'minai maza, yaghuddu min absarihim, su rufe daga ganinsu. Min absarihim, bai ce ya guddu absarahum ba, bai ce su rufe idanun ba, a sai ce ya guddu min absarihim, su rufe wani ɓangare daga ganinsu. To malamai suka ce abin da yasa aka sa min tabi'idiyya, saboda abin da aka yadda ka kalla yafi wanda aka haramta ma kallo yawa.
Abubuwan da Allah ya haramta a kalla takaitattu ne. Yanzu gashi nan muna zaune nan wurin, ba wani buƙatar ka rufe ido, kowa nan kana iya kallawa, baka jin wani shakku, babu abin da yake haramtacce a nan, sai dai ya gito, Allah ya kiyaye. Amma in ka shiga kasuwa fa, musamman wannan zamani namu, akwai matsaloli, akwai abubuwan da ba a daka kalla ba. To saboda haka in ka zo inda yake da abin da aka haramta kallo, sai ka gaddu basar, ka rufe idanunka wani ɓangare. Saboda haka sai ka kau da kai inda aka haramta, inda ba a haramta ba ka sake su. Don haka Allah ya muna adalci, ya kuma ya muna sassauci da bai haramta muna buɗe idon ba sai inda haramun yake. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To don haka wannan yana daga ciki. Haka nan ya ce kuma mata su ma su kulle wani ɓangare, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Kaga da ya takaita kullil mu'minina zai wadatar, domin mu'minai ya shahi har da mata suna bi. Mafi yawa umarnin da yake bayarwa na gaba ɗaya kawai yana barin shi da lamirin maza. Ku anfusakum wa ahlikum nara, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Bai faɗi na mata daban ba, amma nan saboda ƙarin wato ya bayyana kowa yana da dokan nan, sai ya fassala: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Saboda akwai hikima abin da yake son ya bayani a can da wanda yake son ya bayani a nan. Amma kowa nashi da ya ido ne, kowa nashi ai farji ne da ake son a kiyaye. Don haka idanun nan da ya yi mana, wallahi suna da doka da ya sanya a cikinsu. Saboda haka ya yi muku wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, al absar litubsiru biha athara sun'ihi, wal af'idata, kuma Allah ya yi muku zukata. Kaji wata na'ura ita ma mai matuƙar muhimmanci ga ɗan adam. Wayannan annan wurin an zaɓo manyan na'urorin da Allah ya yi mu ɗan adam, wayanda yake su ne jin daɗin rayuwarsa, su ne cikin kammalar rayuwarsa: kunnuwa, idanuwa, zuciya. Saboda haka ya ce wal afidata, da zukata. Allah ya yi muku zukata litasulu biha ila ma'arifatihi, dan ku san Allah. Ya daga cikin shine mafi girman amfanin zuciya. Da ita ake tunani, da ita ake samun ilimi, da ita ake tattara hankali. Ita ce shugaban gaɓoɓi gaba ɗaya. In ta gyaru, komi ya gyaru na gaɓoɓi na adam. Idan kuma ta lalace mi, duk komi ya lalace. Kamar yadda manzo Allah ce ko, ala inna fil jasadi mudgatan, idza saluhat saluha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Zuciya ita ce wata tsoka da ke cikin gaba jikin gangar jikin dan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan ta gyaru to mutum ya zanna ƙwarai, idan ta lalace mutum ya lalace. Zuciya ita ce shugabar gwamnatin gangar jikin ɗan adam. Ita ce ke ba da umarni na a yi ko a bari. Ido bai iya aiki sai da zuciya, hannu bai iya aiki sai da zuciya, kunnuwa ba su iya aiki sai da zuciya, ƙafafuwa ba su yi sai da zuciya. Ko kalma za ka faɗi, harshe bai iya cewa komai sai zuciya ta ce ya faɗi. Domin kahin ka ce tak, sai zuciya ta auna ka ce tak. In ta ce ka yi shiru, za ka yi shiru. Shi yasa manzo Allah ya ce ita ce shugaba, in ta gyaru komi ya gyaru. Sannan ita ce gidan ilimi, kamar yadda Allah ya ce Alqur'ani, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Allah ya ce wato shi Ƙur'ani gaba ɗayansa ayoyi ne bayyanannu, kuma shina nan cikin zukatan waɗanda aka ba ilimi, alarmomi da aka ba ilimin haddace shi da fahimtar shi, masanan da aka ba ilimin sanin shi da sanin da karanta shi, da sanin karatunsa, da sanin fassararsa, da haddace shi a riƙe, duka waɗannan suna nan cikin zuciya, Allah ya tattara su. Don haka zuciya tana da matuƙar amfani. Shi yasa wani wuri gaba ɗaya Allah ya haɗa wannan abubuwa guda uku wuri guda. Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Isra'i sai ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Taqafu, kada ka bi, ba kada ka tsaya bane. Da sai ya ce wala taqif, a wala taqafu min al iktifa'i, kada ka bi, kada ka yadda ka saurari ko ka bi ma laysa laka bihi ilm, abinda baka da sanin ya dace a shari'a, kakka bi shi. Duk rigimar da ake da saɓani da kwambacala, ka tsaya da kyau, ka yi amfani da zuciyarka, ka yi amfani da kunnuwanka, ka yi amfani da idanunka, ka tace abin da za ka bi, ba komai za ka bi ba. Inna sam'a, sai ce lalle ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya. Ka ji magana ce daga mai magana guda, kamar da ya ce nan ko waja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idata, sai ce inna sam'a wal basara wal fu'ada. Haka suka taho daidai. Kullu ula'ika, yace dukkan wa'annan kaji su guda uku nan, kana anhu mas'ula, wallahi sai an tambaya akan su. Haka in ka je suratul mu'minun, haka Allah ya ce wa huwa allazi ansha'a lakum sam'a wal absara wal af'idata.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce shine fa wanda ya kaga muku kasancewa mu'minun, haka ne Allah ba?
Haka ne.
Na'am. Allah shine ya kaga muku halitta tami as-sam'a, ji, wal basara wal absara ko da idanu. An sha lakum as-sam'a wal absara wal af'idata, da zukata. Kaga can ma mu'minun da yadda ya zo nan da can duk haka ne. Sai ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne abin da kuke yi ma godiya na wa'annan abubuwan. Ba ku cika ba Allah haƙƙin shi game da wa'annan abubuwan ba. As-sam'a wal basara wal fu'ad, ji da gani da zuciya, haƙƙinsu ba kowa ke saukewa ba, kaɗan ne. Allah ka ba mu ikon gode maka. Wallahi ni'imar kunni biyan ta ba mu iya biya, ni'imar idanu ba mu iya biya, ni'imar zuciya ba mu iya biya. Ka duba yau idan mutum aka ce idon shi sun lalace, ana son a canza mishi wasu, sai an je dai wani wuri na musamman, sannan a ɗebo na me na dabba, kila su ne za a makala wa mutum ya kama dan gwale gwale, ana ganin kamar dai yana gani, bai ganin komi. Amma kuma duk da haka sai ya kashe kuɗi masu yawa. Amma wayannan da Allah ya baka, babu wanda ya bashi komi, ba abin da aka yi mashi, ba wanda ya zo ba wani taro da aka yi maka roƙon Allah ya baka ijiya ko ɗaya. Haka kawai ya sake masu, kawai aka ganka, uwayenka sun ganka da idanunka. Haka shi ma kunni, idan na'urar kunne ta samu matsala, yau akwai na'urorin da ake sayarwa wayanda za ka sa, idan ba su mutu duka ba amma sun yi nisa, akwai na'urar da za a baka ka sa, tana jawo sauti ƙara don ta kawo maka ita kusa sai ka ji. Ita ma dukiya ce mai yawa. Sannan kuma zuciya ita kuma wa to ka ji ka ita sai ban dai san akwai wani empty da ake saiwa, ban san akwai wani empty da ake saiwa nata ba. Ita kan in ta samu matsala shikenan, duk wata rayuwa, komai na rayuwa, gudanar jini da sarrafa shi da sauransu yana nan da alaka da ita. Saboda haka wayannan abubuwan manya-manyan ni'imomi ne. Don haka shi yasa ake ce ma wannan sura suratul in'am, suran ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun, ko za ku gode. Can kuma sai ce qalilan ma tashkurun. An gane ko? Ai tashkuruna ni'amahu, dan ku gode ma ni'imominsa. Wa qila tubsiruna athara sana'atihi, wayan suka ce dan ku ga alamomin halittar shi. A to idan kuka gani sai ku yi mi? Don haka kaga dai zai koma godiyan dai ne, tunda kun ka gani, in baka yi aiki da ganin ba, ai ba ka gode ba. Saboda haka ganin ni'imomin da sauraren su da tunanin su duk yana buƙatar ka ba Allah haƙƙin shi ne na ibada gwargwadon abin da kake iyawa. Akwai abin da baka iyawa, shi ko Allah ya sani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da baka iya yi da idon nan, baka iya yi da zuciyar nan, baka iya yi na godiya game da kunnuwan nan, to Allah ya sani, shi ko ba zai tambaye ka ba, dan shi yafi ko adalci. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon godiya. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai Allah ya ce
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. Ga wata aya kuma Allah ya ce alam yaro, wai su basu gani bane su bayi, ila ɗayar, zuwa ga tsuntsaye, domin ɗayar jami ne na me? Ta'ir. Ta'ir shine mufradinsa, to ɗayar jam'i ne nasu. Don haka ya ƙunshi duk kalan tsuntsu da Allah ya yi a duniya. A kalle shi, a bincika, a ga irin ni'imar da Allah ya yi da hikimar da ke ciki da kuma aya da Allah ya sa a cikin tsuntsu. Allah ya ce ba su gani zuwa ga tsuntsaye musakharatin, abin horewa, yadda Allah ya hore su, fi jawi sama, a cikin sararin sama. Aljawu shine tsakanin sama da ƙasa, nan ne tsuntsu ke hira ko nan ne yake kai da komo. To ya kamata a kalli tsuntsu. Allah yana cewa a kalle shi a ga ayar da ke cikinta. Allah ya ce ma yumsikuhunna, babu abun da ke riƙe tsuntsaye in suna hira tsakanin sararin sama da ƙasa lokacin da suke fiffikawa da fikafikansu. Idan ka ce ai fiffiken ne da yake fiffikawa shi ke riƙe shi a can sama, to wani lokaci sai ya yi mi? Sai ya sake su, shimfiɗa su. Awalam yaro ila ɗairi
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Haka Allah ya faɗa a suratul Mulk: awalam yaro ila ɗairi, ba su ganin tsuntsaye, fawqahum, ga can saman su, safatin, suna masu shimfiɗa fikafikansu. Idan suka shimfiɗa, wa ya riƙe su? Wa ya ƙabirna, kuma suna damƙewa. In ka ce shimfiɗawa ne ko fifikawa ne koko in an damƙe, to kaga cikin kala uku ɗin nan duka wa yake riƙe su? Sai ce ma yumsikuhunna illa rahman, babu wanda ke riƙe su in ba Allah mai rahama ba. Saboda in fifikawa ne yakan damƙe ya kuma ta tahiya haka nan, in kuma shimfiɗawa ne yakan fiffika su yana motsa su. Wani lokaci kuma sai ya basu kawai safatin kawai ya ta yawo, kuma har da irin manyan tsuntsaye nan masu manyan fikafikai, wani sai ya daɗe haka nan yana ta yawo kamar yana bisa wani abu. Ma yumsikuhunna illa rahman, ba wanda yake riƙe su in ba Allah mai rahama ba. Innahu bi kulli shay'in basir, kuma shi mai ganin kowane abu ne. To baka tunanin cewa kai mamakin, to wai tsuntsun nan guda nawa ne a sama? Ya aka yi yana ganin kowa, yana kula da shi, yana ba shi ikon tsayawa din, kuma yana tafiya da yake so? Ba na garin kuɗe ba ne fa, ba na ƙasar kuɗe ba ne fa, na ƙasashe da yawa ne, akwai su kala kala, da wanda ka ji da wanda baka ji ba, da wanda ka gani da wanda baka gani ba, da suna nan da yawa. Saboda haka anan sai ce alam yarau ila ɗairi musakharatin fi jawi sama ma yamsikuhunna illa Allah. Can illa rahman, nan kuma illa Allah. To akwai bambanci da Allahu da Ar-Rahman? Duk su ne. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman.
الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah yana kawo sunaye ne daban-daban, duk shine guda yana da sunaye masu yawa. Saboda haka kuma kowanne suna yana da alaƙar da ta sa take da alaƙa tsakanin Allah da shi sunan nan, kuma kowanne yana da ma'anar shi kammalalliya ne. Saboda haka wayannan tsuntsaye akwai ayoyi. Bari mu dan karanta wani abu da Imam Al-Ghazali ya faɗa game da halittar tsuntsaye, saboda mu ƙara samun wannan aya. Wato Imam Al-Ghazali yake cewa fil hikmati fi khalqil makhluqat, wani wuri ne kawai da ya bayani akan hikimar halittar halittu gaba ɗaya da Allah ya halicce su. Fi hikimatar ɗayar, to za a yi ɗauki magana akan hikimar halittar tsuntsu, ba shine muke magana akan sa ba. Ya ce fi hadhihi al-aya, kuma game da wannan aya ya ce i'lam rahimakallah anna Allah ta'ala khalaqa daira wa ahkama khilqatahu. Ya ce Allah ya halicci tsuntsaye kuma ya kyautata halittarsu. Hikimatan taqtadi al-khifata lid-dairan. Na farko, halitta da Allah ya ma tsuntsaye, ya yi musu tsarin da suke da sauƙi, ba su da nauyi. Allah bai halicci tsuntsu da nauyi ba, ya yi su da kayan aiki marasa nauyi, ba a yi su da nauyi kamar irin namu ba.
Ƙashin shi ma yana da bambanci da na sauran halittu. Ƙashin shi pipe ne gaba ɗaya, haka aka yi shi pipe ne, haka aka yi shi, kuma ƙashin bai da nauyi. Ya ce wa lam yukhlaq fihi ma yastaqilu, ba a halitta ma tsuntsu abin da ke sa ya nauyi ba, tun da sa ake tashi, ko ba haka ba? Sai ake tashi zuwa sama. Wa khuliqa fihi ma yahtaju ilayhi wa ma fihi qiwamuhu wa sirrafa gidha'uhu. Yace kuma an halitta ma tsuntsu abin da zai iya tsaye da shi ya tafiya, yayi kuma tashi zuwa sama, yayi gudu a ƙasa, yayi gudu kuma a sama. Yace kuma aka yi mishi tsarin abinci, abincin da zai ci yana tafiya daidai da gaɓoɓin jikinsa ne, wato abinci da ɗanye da busasshe da wanda yake tsakanin bushewa da ɗanyantaka, duk wanda tsuntsu ya ci zai tafi ga gaɓar da ta dace da shi ne. Akwai gaɓar da ke ɗaukar ɗanyen abinci, akwai gaɓar da ke ɗaukar busasshen abinci, akwai gaɓar da ke ɗaukar tsaka-tsakiya. Haka Allah ya halicce shi, in ji Imamul Ghazali a cikin binciken da aka yi na halittar da Allah ya matsutsu da hikima da ke cikinsa. Fa in kana rakhawan aw yabisan aw bayna dhalika in sarafa ila kulli udwin min gidha'ihi ma huwa la'iqun bihi. Fa khuliqa lid-dayri ar-rijlaini duna al-yadaini li darurati mashihi wa tanqulihi. Allahu akbar. Yace Allah ya halitta mu tsuntsu kafa biyu, bai mai hannuwa ba, kama akuya ko? Akuya tana da kafafun gaba, tana da kuma na baya. Mu ma ga mu da kafafuwa na gaba ga na baya. To amma tsuntsu sai aka yi mishi guda nawa? Guda biyu kawai. Yace shi tashi ake son yayi, ba magana harkar ƙasa bace, amma kuma yana da mu'amala da ƙasa, to sai yana buƙatar kafafuwa, sai aka yi mai biyu kawai, sau da shi ba sai aka yi nauyi ba, sai aka yi mishi kafafuwa guda biyu saboda ya yi amfani da su don ya yi tahiya, in kuma yana son ya hira da su zai taka ya tsalle sai ya tashi ya hira din. Wa i'anatan lahu fi irtifa'ihi anil ardi waqta dayranihi wasi'atal asfali liyasbuta fi mawdinin alal ardi wa hiya khuffin lahu fihi aw ba'da asabi' makhluqatin min jildin raqiqin salibin min nisbati jildi saqaihi. A to sai Allah ya mishi kafafuwan guda biyu, kowace kafa aka ɗan yi mata faɗi-faɗi can ƙasa ta ɗan baji saboda ta kama ƙasa sosai. Idan yana son ya ɗaga zuwa sama ko ya sauka wani wurin da yake buƙatar kamar ya yi amfani da abu kamar takalmi da aka sa ƙafa, to yana da hufi tsakiyar yatsun nan wanda suke zai taka su ba tare da ya amfani da yatsu ba. Idan kuma inda ake buƙatar yatsu ne, sai ya saki yatsun sai su kama ƙasa sai ya amfani da su. Haka Allah subhanahu wataala ya yi mashi, kuma ya musu wannan faɗi a ƙasa saboda su ƙara kama ƙasa inda ya kamata ya kama ƙasa. Duka wannan hikima ce daga cikin halittar tsuntsu da Allah ya masa. Sannan ya ce kuma Allah ya ma tsuntsu fata a ƙafar shi, wayannan ƙafafuwan nashi sai ya mishi fata mai kamar leda. Saboda mi? Saboda in aka yi mai gashi ga ƙafafuwan nan, to in ya je wani wurin da ke da laka zai iya mi, za su iya caɓewa. To saboda haka sai aka bar su haka nan tsirara su, amma sai aka samu su abin nan leda, fata mai kamar leda, wata irin fata ce mai kamar leda wadda ruwa bai jiƙe ta balle ta yi mishi nauyi ko kuma wani abu ya riƙe shi, sai aka yi ta yadda zai iya abin nan. Sannan kuma can gaba da ya ci gaba da bayani yake cewa kuma wani tsuntsu aka yi mai dogayen kafafuwa, wani kuma aka yi mishi gajeru. Ya ce to duk wanda Allah ya ma dogayen kafafuwa, saboda wata hikima ce da inda yake cin abinci, kowanne daidai da inda yake kiwo aka yi mishi kafafuwan shi, da kuma daidai da abin da yake son ya ci. Ya ce wanda aka yi ma dogayen kafa sai Allah kuma ya mai dogon wuya, saboda kafafuwan da suka ɗaga shi, idan bai da dogon wuya ba zai iya kai bakin shi ƙasa ya ci ɗauko abinci ba. Shi yasa aka yi mai dogon wuya saboda daga can sai ya sako shi kawai ya ɗauka, kamar su me, kamar zarɓe kenan ko? Kaga wannan hikima ce da jimina. Ya ce to kuma baki da Allah ya matsuntsayen, wato kowanne ai mai baki daidai irin kiwonsa da abin da yake kiwo. Wani ai mai dogo, wani ai mishi gajere, wani tsaka-tsaka. Kuma shi ma wuyan da aka yi shi dogo sai aka yi mishi dogon baki galibinsu, saboda wuraren da suke kiwo wurare ne inda akwai laka, inda ba za a so kai ya shiga ba, shi dogon bakin nan sai ya shiga ciki ya ɗauko. Sannan kuma in cikin ruwa ne aka yi mishi daidai bakin da ya ishe shi, wanda ke farauta cikin ruwa kenan, aka yi mishi bakin da zai mishi amfani ya zo cikin ruwa ya ɗibo. In kuma ya sauka a cikin ruwa, ƙafafuwan da bakin da wuyan duk suna da alaƙa.
Sannan kuma a wani littafi shi ma wani malami ya bayani, ya ce tsuntsu an yi shi da tsafta, duk abin da ke kawo mishi nauyi matsala ne gare shi. Saboda haka Allah ya bashi wato wata hikima, koyo shi in ka ga tsuntsu ya sauka, babu abin da yake kamar binciken jikin shi da gashin shi. Haka yake yana ya juya nan, ya juya nan, ya yi cikin hikin sanan, ya yi cikin wannan, duk gashin da ya lalace cire shi zai yi. Yasa in tsuntsu na sama kana kallon shi, zaka ga yana sako maka gashi, gashi na saukowa da ƙasa, ko ba haka ba? To wannan gashin da yake cirewa mai matsala ne. Duk gashin da ke da matsala bai barin shi a jikin shi, domin da ya gama aikin shi zai zama kaya. To in ko ya zama kaya zai hana shi tashi, domin awon da aka yi mishi na tashi in ya wuce nan bai iya tashi. Sannan kuma in ya yi dauɗa bai yadda ya bar jikin shi da dauɗa tsuntsu. Shi yasa da yawa sai su je gulbi, duk wanda ya zama karkara zai ga tsuntsaye suna zuwa shan ruwa. Wurin shan ruwa kuma suna zuwa kawai ba ruwa suke sha ba, su sai ya je kawai ya shahi ruwa ya wuce, ko kuma ya je ya zauna bakin ruwa yana ta wanka, yana ta wanka, yana wanke jikinsa. To duka wannan tsabtacewa ne yake yi, ya tabbatar da gashin nan nashi bai samu matsala ba, kuma bai samu datti ba, domin koyo shi yake son tashi, ya tashi cikin lokacinsa. Duka wannan suna daga cikin abubuwan da Allah ya ce alam yarau ila ɗairi musakharatin fi jawi sama ma yamsikuhunna illa Allah. A kalle su, su kansu wata aya ce. Bayanin na da tsawo gaskiya, saboda na dai dan yanko ne haka saboda mu dan ji wani abu. Allah ya sa mu dace. To sai Allah subhanahu wataala ya ce qali la'alla Alam yaraku ila ɗayri musakharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah inna fi dhalika la'ayatan. Allahu akbar. Lalle la'ayatin ne ko?
La'ayatin.
Akwai ayoyi, la'ayatin, akwai ayoyi, wallahi akwai, wallahi ayoyi. Ko yanzu ba mu ji ba?
Mun ji.
Ai mun ji wasu daga ciki.
Ƙwarai.
To cikin abin da yake kunshe da tsuntsu ai ko rabi ba a yi ba, suna nan da yawa da yawa da yawa. Saboda haka Allah ya ce amma ayoyin nan liqaumin yu'minun, ga wayanda suke da imani, wato masu rabon imani su za su tsaya su yi wannan nazari. Amma yanzu wasu kattin banza na can sun yi binciken wannan abin, sun gano komi, amma su alfahari kawai da suka yi sun gano shi suke alfahari da shi, amma ba su da wai tunanin waye wannan abin, me ya kamata a yi. Allah bai ba su wannan ba, saboda ba su da rabo, saboda su ba qaumun yu'minuna ba ne, qaumun kafiruna ne. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Su ne suna gane ni'imomin Allah amma suna musu, ba su yadda da ni'ima, ba su yadda su ce Allah ya ba, su ma yadda a ce Allah ya ba, sai dai su kawai ɗauka nature ne, wato kawai haka ne, ɗabi'a ce, haka kawai abin ya faru, saboda ba su da zuciya mai kyau. Allah shi kare mu. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Sai Allah ya ce
الله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce wallahu, kuma dai Allah nan dai guda wanda ke da kowa da komai, ja'ala lakum min buyutikum sakana. Ga wata ni'ima, Allah ya sanya muku wurin zama a cikin gidajenku. Gidajen nan da kuke yi kuna zama, Allah ne shirye da ku ku yi haka nan. Ba haka kawai kuka tashi kuna yin gida ba. Ina ka san ka yi gida, inda ba Allah ya hore maka kai gidan ba, ya baka tunani da hankali ba, ina gidan abin nan shi biri yake, ina gidan dabbobin daji? E, su awakinka suna makansu gida? Eh, shanu suna makansu gida? Ga dabbobi nan da yake Allah bai shiryar da su su yi makansu gidaje ba, sai dai ku ku yi ku kawo su ku zaunar da su. In kun aje shi gida su, in kun aje su ɗaki su zauna, in kun bar su waje su zauna, wani ya zauna da su daji, wani ya zauna da su gari, ga su nan sai da ɗan adam ya yi da su. Amma ku Allah ya sanya muku gidaje da ɗakuna, ga wannan ɗakin kwana, wannan ɗakin abinci, wannan ɗakin yara, wannan aji kaya, wannan abiyo ne kawai a wuce. Har kun kasa shi kashi-kashi. Allah shi ya muku wannan. Ku sani Allah ya san abin da ya yi wurin nan. Ja'ala lakum min buyutikum sakanan taskununa fiha, kuna zama cikin gidajen. Shi yasa ma yake zama masauki. In aka ce sakan, masauki, gidan da ba a zama sai ya zama kawai baitun ne kawai, amma in ana zama ciki shine ya zama sakan, shine ake ce ma Wato asakan taskununa fiha wa tahda'u jawarihukum min alharaka. Kuma in kun zo kun zauna ciki, mutum ya shiga gidansa sai ya samu natsuwa, gabobin shi samu kwanciya, ya samu kwanciyar hankali a zuciyarsa. To wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Wa ja'ala lakum min juludikum, Allah ya sanya muku gidaje, wurin zama, wurin kwana, wurin ɓoyewa, min juludil an'am, daga fatun dabbobin ni'ima, fatun shanu, fatun raƙumma, fatun tumaki, fatun awaki, su ne an'am. Ya ce wayannan fatun, wayannan dabbobin, Allah ya yi muku gidajen zama daga fatunsu. Ta yaya kenan? Ana amfani da fatu a yi gidaje, wato hema hema da ake yi tun kahin ci gaba ya zo yanzu na zamani. Ana amfani da fatu ne a yi hema wadda da ita ake yawo wurin tafiye-tafiye. Mutum sai a yi mai ɗaki bukka da fatu, in ya je inda yake so ya kwana daji, ko ya yi wani sansani, ko ya yada zango, so sai ya sa heman nan ya kafa ta. Musamman dai su wayanda aka saukar da aya a wurinsu, Larabawa, sun fi kowa sanin amfanin wannan. Kamar bahilla ce ne a ce mai Allah shi ya yi ma bukka. Bahilla ce ya san muhimmancin me? Ya san muhimmancin bukka. To shi Balarabe ya kowa sanin muhimmancin hema. Shi ba haki yake amfani da shi ba. Wannan fatun dabbobin da ake harhaɗawa a yi hema hema wanda ake zama da su. To kuma gashi duk ci gaban zamani har yanzu ba a wuce wannan buƙatar ba. Har yanzu ana buƙatar hema da tanti tanti wanda ake yi ana amfani da su, ko 'yan gudun hijira a ce a kafa musu tantuna, ko kuma an je wani taro. Har yanzu ga cikin gari ma idan ana wani taro, ɗaurin aure ko wani wasu bukukuwa ko walima, sai an aro mi, sai an yi hayan mi runhuna a zo a yi amfani da su. To a tun daga wannan hikimar hema ne ta fatun dabbobi aka ci gaba ana sarrafa wasu abubuwa, ana yin wayannan ruhuna da su. Duk abin da ake rufa da shi har gobe babu abin da za a yi amfani da shi wanda ba kayan Allah ba. Duk inda za a yi wata rufa da kayan Allah ake yi. To Allah shi ya muku rufa a shi, shi ya muku ɗakuna, shi ya muku duk wurin da kuke laɓewa ku samu natsuwa har ku zartar da wani abu. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, sai ce tastakhifunaha, kuna jin sauƙin ɗaukar su, ba su da nauyi. Yanzu inda ɗakin laka ne za a yi a ce a yawo da shi, yaya zai ɗauku? Ba zai ɗauku ba. Sai ya ba ku fasaha da basira da hikima ku yi ɗakin fatu. Bayan an je mai su an yi kaza an yi kaza, sai suna da sauƙin ɗauka, sai ku yi tahiya da su. Tastakhifunaha, kuna jin sauƙin ɗaukar su. Yawma dha'anikum, ranar saukakku, in kuka sauka wani wuri kuna son ka tsaya, sai ku kafa ku zauna. Ranar tahiya kuka yi shine za'an, ranar tashi. Wa yawma iqamatikum, da ranar saukanku ko tsayawanku, wato fi safari wal hadar kenan. Kuna iya ɗauka su wurin tafiya, inda kuke son ku tsaya ku tsaya, inda kuke son ku wuce ku wuce. Wato tafi da gidanka kenan, ɗakunan tafi da gidanka kenan, an ji Bahaushe. To Allah shi ne ya muku wannan, wato ya baku wannan hikima. Wa min aswafiha, sannan kuma daga gashi. Me jami'in gashi da Hausa? Babu shi. Aswaf jam'i na suf. Suf shine wato gashin tumaki, an gane ko? To kuna amfani da shi gashin tumaki, kaga ba a cewa gasu, abin bai ba. Eh, yawa, ina malama Hausa. Wa aubariha, da kuma wabar. Al'aubar shi kuma jami'i ne na me? Na wabar. Shi kuma wabar gashin raƙumma, shi ma gashin nan na raƙumma kuna amfani da shi. Wa ash'ariha, da kuma sha'ar, shine mufradi na ash'ar. Shi sha'ar kuma shine gashin awaki. Saboda haka duk gashi ne Allah ke magana. To amma saboda faɗin Larabci da yalwashi, gashin raƙumma daban sunan shi, gashin tumaki daban yana da sunan shi, gashin awaki yana nashi suna. Na tumaki shine mai suf, na awaki sha'ar, na raƙumma wabar. To kowanne kala cikin wayannan gashi gashi ɗin kuna amfani da shi. Yace wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athasan. Athasan ɗin nan maf'ulun ne na ja'ala ɗin can na farko, wato ja'ala lakum athathan min aswafiha wa aubariha wa ash'athiha wa ash'ariha.
Allah ya yi muku kayan aiki, kayan ɗaki, kayan ɗaki ba kayan aiki ba. Ya sa muku kayan ɗaki wanda kuke samu daga gashin tumaki, da gashin raƙumma, da gashin awaki. Kuna amfani da su, kuna samun kayan aiki cikin ɗakin ku. Tarkace shi ne ya ce wa asasan wa ata'an da wa mata'an ko ilahin, da kuma abin jin daɗi zuwa wani lokaci. Menene asasan da za ku samu a cikinsu? Kalbusɗi, kuna yin shimfiɗa da gashin kowanne daga cikin wannan da aka ambata. Ana shimfiɗa da gashi. Mu ma na ordinary da muka saba yi na gargajiya muna mi? Muna agale mi go buzu a wani wuri. To muna yi ko a ce kirgi go? Eh, Hausa ina ce ta mu ce go? A wakana waƙa kirgi ko ta Zamfara ce? Yawwa, ta mu ce nan. Saboda haka kirgi da agalemi da buzu ba ana yin su ba? Ana yin su. Da mi ake yin su? Da wannan fatun kuma da gashin. To amma kuma akwai inda za a ɗebe gashin zalla a je a yi shimfiɗa da shi. Muna yi ko ba mu yi? Ana kayan alato na gida da shi ko ba a yi? Kafet kafet da muke sawa a ɗakuna su ne ake sarrafawa. Ci gaban zamani ne ya kai. Ka duba tun shekara nawa Allah ya saukar da wannan aya, amma ana nan ana ta sarrafa abin, ana ci gaba. Saboda haka sai dai a ƙara gano yadda za a sarrafa abin. Yasa za ka ga wasu Turawa da wanda suke da ilimi na ci gaban rayuwar duniya suna kiwo na musamman, kuma sai sun zaɓo tumaki na musamman waɗanda suke da yawan gashi, sai a turke su, a ba su abincin da zai ƙara ba su lafiyayyen gashi. In ka ga yadda ake askin gashin, sai ka ga an tara gashin tunkiya guda ya yi kusan ya girman tunkiyar ma, gashin ta ya girmanta. Haka kawai lokaci ya yi ta isa aski, sai a zo kaga gashi har ya rufe mata idanu, sai kaga bakinta da idonta sai dai su koma kamar wani rami can kake. In ka ga wata tunkiya ma, in kana kallon bakin da ka ce wani gwaggwabiri ne, dan bakin ya tafi, gashi ya rufe shi. Haka za a zo da wannan abin kilifa ta askin baba na kan mutane. Akwai irin kilifa ta musamman da ake aski, sai a zo tun daga kan nan ana sharcewa, ana askewa har ga bindi, har ga kafafu, sai a cire shi tukus, a ɗauka a tahi da shi. Kafin za a kawo mana wata rana mu sayi. Yanzu ɗakin da ke da kafet yaya? Ɗakin ya haɗu ko bai haɗu ba? Ai ɗakin na suwa ne da suwana da wani ne, na suwanci da wance suke da kafet. A sa na takawa, a sa na tsakiyar ɗaki, a sa na nan, a sa na nan, ko ina da inda ake sa shi. Wasu ma sun kai har ma in aka zo taro sai an sa kafet inda shugaba zai taka daga inda yake zaune har inda zai hau mimbarin da zai yi magana. Duk wannan kayan aiki. Sai ce to kuna da kayan alatu da kayan morewa na ɗaki daga gashin wa'annan dabbobin, ko ba ku da shi ko ba ku gani ba? Mun gani Allah, mun yadda. Allah mun gode maka, Allah ka ba mu ikon godiya gare ka. Kuma muna jin daɗi da su ilahin. Saboda haka in ka je wurin da ake sayar da gwanjon kafet, za a ga wanda ya yi mata'an ilahin nashi ya gama, an kawo ana sayarwa. Ko dai ya ishe shi ya hisuwa ya zai sa sabo, ko kuma ya mutu an zo rabon gado an raba, wani ya sayar da nashi, ko ya ba wani nashi a kyauta, an zo a kawo kasuwa. Saboda haka ya ji daɗi da shi kenan, ilahin wa mata'an ilahin. Allah ka ba mu ikon godiya gare ka.
Amin.
Na'am.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا.
Na'am.
وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Allahumma aslamna ilayka ya rabbal alamin. Wannan ni'imomi sai gobe insha Allah za mu ji su gwargwado yadda ya sawwaka. Duwatsu da kayan sawa, sutura. Allah mun gode maka. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil. Walhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا وأعداء دينك يا رب العالمين. وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muka aikata, ya Allah, waɗannan malamai namu da wannan shehin malami da ya aje komai aka turo shi tsawon wata guda, hidimomin gida da ganawa da yara da iyali da sauran mu'amaloli, ya zo domin ya yi mana hidima, ya wa addinin Allah hidima. Allah ka biya shi da aljanna. Allah ka ƙara mai fasaha da hikima, ya Allah. Wannan alaramma da ya taso daga gabashin Najeriya ya zo domin karanta littafin Allah, littafi mafi ɗaukaka, Allah ka saka mai da alkhairi. Allah ka sa Qur'ani ya zamo mai ceton mu ranar kiyama.
Amin.
Alaramma, Allah ya biya ka. In aka ƙare aka koma, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna tuba gare ka, ya Allah, muna tuba gare ka, ya Allah, muna tuba gare ka. Waɗannan musibu da ke faruwa, muna tunanin laifukanmu ne, ya Allah, mun tuba. Ya Allah, ka yahe muna, ka yaye muna. Ya Allah, ka yahe muna, ka yaye muna. Ya Allah, ka dawo muna da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da jihar mu ta Sokoto da gabacin Sokoto da sauran wurare gaba ɗaya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ibada da muka gabatar kwana 10 na farko da na ƙarshe da na tsakiya da waɗannan na ƙarshe, Allah ka ba mu dacewa da Lailatul Qadr, ya Allah. Allah ka ba mu dacewa da Lailatul Qadr, ya Allah. Allah ka karɓi ibadan mu, ka sa mu yi saboda kai, ya Allah. Waɗanda suka yi wafati daga cikin mu tun daga Annabi Adamu ila yaumina haza, Allah ka ji kansu, ka gama su da gafara. Ya Allah, masu buƙatu daban-daban, Allah ka san buƙatar kowa. Allah kana da taskokin arziki, makullayin hannunka suke, ya Allah. Kai ka bayar da su ga wanda ka ga dama. Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu, Allah ka wadata mu, Allah ka yi muna maganin tsananin zahi, Allah ka yi muna maganin talauci, Allah ka raba mu da talauci. Ya Allah, ka azurta mu, ka dawo mana da tattalin arziki a ƙasar mu. Allah ka dawo mana da zama lafiya a ƙasar mu. Ya Allah, matasan mu da ba su da aure, ba su da kuɗi, Allah ka ba su kuɗi, ka ba su mata na gari. Ya Allah, 'yan matan mu da gwabraye da ba su da aure, Allah ka ba su maza na gari. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su haihuwa. Masu yaya, Allah ka rena musu. Allah ka ba mu ikon tarbiyya, ka sa mu gama lafiya, ka shirya da mu shiryar da ba bata bayan ta. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.